Wata sabuwa wai in ji 'yan caca, yayin da mutane na gefe-gefe waɗanda suke gama gari ba 'yan cikin masana'antar Kannywood ba suke ɗaukar hotunan Dauda Kahutu Rarara da kuma hotunan Naziru Sarkin Waƙa, suna ƙoƙarin haɗa rigima da kuma haddasa tashin tashina a tsakanin mutum biyun. Duk da cewar kowa ya riga da ya san cewa akwai tashin tashina tsakanin Dauda Kahutu Rarara ɗin dama can da Naziru Sarkin Waƙar, sai kuma a daidai wannan lokaci bayan da fitowar sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara ɗin ta Fati Fatima Mai Zogala, wanda waƙar ta waɗe lungu da saƙo na ƙasashe daban-daban, wanda kuma kama daga ɓangaren al'ummar Hausawa waɗanda suke jin Hausa da ma waɗanda ba sa jin Hausa suna ta'ammali da sauraron waƙar ta Fati Fatima Mai Zogala. Hakan ya sa waɗansu mutanen suke ganin cewa lallai babu shakka hasadar Naziru Sarkin Waƙa za ta iya motsawa a daidai wannan lokaci, yayin da ake mai fassara da cewa duk lokacin da Rarara ya ɗauko wani abu na ci gaba yakan nuna hasadarsa da kuma baƙin cikinsa da ƙyashinsa a fili. Akan haka a daidai wannan lokaci ma yana nema ya nuna hasadar nasa da yashin nasa a daidai wannan lokacin, yayin da ake ɗaukar waɗansu tsofaffin bidiyoyi na Naziru Sarkin Waƙa ana mannawa da kuma ita kanta waƙar Fati Fatima Mai Zogalen, yana ji yana dariya yana irin wasu abubuwa waɗanda waɗansu mutanen suke tunanin da cewa kamar a zahirance Naziru Sarkin Waƙar ne yake hawa waɗannan abubuwa domin nuna wa Rarara cewa bai iya komai ba, haka zalika bai ji daɗin wannan waƙa ba kuma ta ƙare mai a waƙar siyasa. Yayin da waɗannan amsoshi suke cikin zuciyoyin mutane waɗanda suke ganin cewa abin da ya sa kenan ake ganin cewa ana ƙoƙarin a ɗora wannan bidiyo na Dauda Kahutu Rarara da kuma shi kansa Naziru Sarkin Waƙa. Sai dai daga bisani masoyan Naziru Sarkin Waƙa sun fara kirari da cewa in dai har ba so yake sunansa ya ƙara ƙasa ba, Rarara ya danne sa, to shi ma ya fito ya yi waƙa irin wannan dai wacce ta zo daidai da ita kanta Fati Fatima Mai Zogalen, wanda har ake ganin cewa ai shi ma kawai Naziru Sarkin Waƙa zai yanke hukunci wajen ganin cewa shi ma ya waƙe Fati Fatima Mai Zogale. Sai dai hakan kuma zai iya zama kwaikwayo a dangane da abin da Rarara yi, shi ma Naziru Sarkin Waƙan a ce yayi. To lallai babu shakka wannan turka-turka ita ce yanzu ta waɗe social media, yayin da ake ganin cewa wannan waƙa ta Fati Fatima Mai Zogale ta ɗau hankalin mutane daga ɓangaroruwa daban-daban, wanda kuma ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara yana yin abubuwan sa ba tare da waigen baya ba, wanda kuma Naziru Sarkin Waƙa shine ya kasance bayan da ya kamata a ce shi kansa a Dauda Kahutu Rarara ɗin ya waiwaya, sai dai kuma Dauda Kahutu Rararan bai waiwayan ba, amma dai mutane suna neman haɗa wata tashin tashina. Sai dai daga bisani mun jiyo asalin abin da ya sa Dauda Kahutu Rararan yi wannan waƙa, wanda yayi ne don sharaɗin kansa, wani yayi ne domin kawai cikar burin kansa, ba wai domin wani abu da yake sa ran cewa Fati Fatima Mai Zogale za ta ɗauka ta bashi ba. Sai dai ɗaukakarsa kuma ta ƙara sama a bisanin yin waƙar. Sai ake zargi da cewa ai Naziru Sarkin Waƙa zai fito shi ma ya yi magana akan wannan waƙa domin shi ma su jera su tafi tare da Dauda Kahutu Rararan, wanda an ɓara kiraye-kirayen nasa da ya fito ya waƙa irin wacce ta zo daidai da Fati Fatima Mai Zogale. To a nan wajen dai masu sauraron mu ne da kullum, masu sauraron Dauda Kahutu Rarara da kuma masu sauraron Naziru Sarkin Waƙa, yana da kyau mu zuba ido mu gani shin Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Naziru fintinkau ɗin ne, ko kuma Naziru Sarkin Waƙa zai amsa kiran waɗannan masoya nashi wajen ganin cewa shi ma ya fito ya waƙe Fati Fatima Mai Zogale, ko kuma dai yi wata waƙa wacce za ta zo daidai da yanayin irin salon Dauda Kahutu Rararan yanda ya waƙa ba tare da yana sa ran za a bashi wani abu ko kuma zai mai da wani abu ba. Lallai babu shakka yana da kyau mu bibiye su su duka biyun mu ga menene abin da zai faru, ko kuma dai za su yi sulhu a daidai wannan lokaci yadda suka gano ana neman haɗa su rigima ne, ko kuma dai za su ƙara shiga dilmiyayyen kogin da suke ciki yanzu haka na gaba da juna ɓangaren habaice-habaice na juna, wanda kuma hakan asali ya samo asali ne wanda mutane suke ganin cewa ai mutane ne suka haɗa su. To masu sauraron mu ne yau da kullum, kama kan jaruman masana'antar Kano da kuma masu sauraron waɗannan mutane guda biyu, yana da kyau mu zuba ido mu ga a ina ne za a samu a kwance kaya, a gindin kabar ne ko kuma dai a wani wajen ne. Masu sauraron mu, muna jiran ra'ayoyinku a dangane da wannan al'amari da yake faruwa a wajen masana'antar Kano ɗin kuma da cikin masana'antar Kano ɗin ɓangaren shahararrun mawaƙa guda biyu yayin da ake ƙoƙarin gwara kansu.